Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. Na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Falmata hawaye ne ya ciko mata a idanu cike da tsoron maganganun Anty Yana cikin rawar da murya ta ce, "Amma wani abin da yake faruwa har da laifinki, me yasa kike zuwa wajen boka? Ko shi ma dole zai sa a zarge ki. Ban taɓa ƙaryata cewa da hannunki wajen faruwar wannan lamari ba. Saboda kina zuwa wajen bokan tunda ni ma shaidar kina zuwa ne. Ni kaina kin sha kai min laya da wasu abubuwa na bokaye. Na ce miki ba zan yi ba. Ta yaya ba za a zarge ki ba ki faɗa min mama?" Murmushin takaici Anty Yana ta yi tana girgiza kanta ta ce, "Oho, fito sarari ki ce ke ma kina zargina da ɓatar da uban mijinki da kuma sawa uwar mijinki ciwo. Ki fito ki sanar da ni ba sai kin yi kewaye-kewaye ba. To buɗe kunnenki ki ji da kyau. Ni ɗin ne da kika gani ba mace bace mai shiga bokaye sai a sanadinki. Saboda tsantsar wahalar da kike sha a gidan aurenki yasa na fara zuwa wajen bokaye. Domin samo miki farin ciki, kuma nan ma ban fara zuwa ba sai da na ga wahalar da kike sha ta yi yawa. Kuma na bi dukkan wani mataki domin ganin Hassan ya rage miki wasu abubuwa. Amma hakan bai yi ba. Sai ma zagi da rashin kunyar da mijinki yake mana ni da mahaifinki. Hakan ya sa na tunzura na je wajen ƙawata ta ce min na je wajen wannan bokan. Idan har ya yi miki aiki akan Hassan ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Za ki samu farin ciki. Kwaɗayin na sama miki jin daɗi a gidan mijinki ya sa na amince da shawararta. Dalilin kenan da na fara shiga boka kuma ban taɓa kai sunan wani ba. Ni dai kawai burina farin cikin gidanki ya dawo. Me laifina? Neman gyara auren da na neman gyara aure da dan sunna ta Annabi ba zuwa ne a yi wa wani mugunta ba. Ga nan Hajja tunda ta fuskanci ina bin bokaye ta kira ni ta min faɗa. Ranar da ta yi kes da Hassan a kanki har ta mare shi. Tunda ta min faɗa ban ƙara tunkarar wannan bokan ba ta azumin da ta sa ni a wannan hanya. Na rabu da ita. Allah sarki. Ashe ina can ina wahalar sama miki farin ciki ke kuma kina nan kina min mugun zato. Ba damuwa Falmata, na gode. Na fuskanci ke kin fi buƙatar farin cikin ki fiye da farin ciki na. Anty Yana ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Sosai jikin Falmata ya yi sanyi, ta yi shiru ta kasa magana. Hajja ce ta ce tabbas gaskiya ne maganar mahaifiyarki. Ta so shiga cikin halaka ne saboda sama miki farin ciki a gidan aurenki. Ki sani Fatima, babu wata uwar da za ta ji daɗi a ce ‘yarta tana cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali a gidanta. Dole sai wannan uwar ta ji babu daɗi a cikin zuciyarta. Saboda ita uwa ta fi buƙatar farin cikin ‘yarta fiye da nata farin cikin. Idan ɗa yana cikin jin daɗi to ita ko tana cikin wahala ne ba za ta ji zafi ba. Ni nan ni ce na yi wa yana faɗa. Kuma ta ɗauka ta daina, amma shi ne ke yanzu kika zaɓi mijinki fiye da farin cikin mahaifiyarki. Har kika yarda da shirmansa na zarginsu da yake. Dama ashe akwai soyayya da za ki yi wa wani mutum daban bayan iyayenki. Mutumin da ya wulaƙanta ki ya wulaƙanta iyayenki shine abin so a wajenki saboda rashin sanin darajar kanki. To ki sani idan ke kin haukace ba ki san ciwon kanki ba to mu ba mu haukace ba da hankalinmu. Da haka ni Hajja na ce babu ke babu komawa gidan Hassan har abada. Kin san dai idan na yanke hukunci a cikin gidan nan ya yanku ko? Da haka idan za ki cire wannan soyayyar banzar ki cire. Idan ba haka ba kuma ki sa wa kanki cuta, wannan damuwar ki ce. Shiru Falmata ta hawaye na gudu saman fuskarta. Hannun Anty Yana ta kama cikin kuka ta ce ki yi haƙuri mama. Ban fuskance ki ba ne ba shi yasa na yanke miki hukunci. A bisa rashin sani, wallahi mama ban san doctor yana zagin ku ba. Na miki alƙawarin mama zan cire shi a raina, ke ma ki taimake ni da addu'a. Insha Allahu duk wani umarnin ki zan bi. Amma dan Allah mama kar ki kuma zuwa wajen boka, babu kyau. Mama haramun ne, za ki ɓata sallar ki mama. Ki ɓata addinin ki saboda neman duniya. Gara ki dage da addu'a sai Ubangiji ya jiɓanci lamuranki. Murmushi Anty Yana ta hawaye yana zuba daga idanunta ta rungume ‘yarta ta ce, Insha Allahu ba zan kuma zuwa ba. Kuma.
Kuma insha Allah komai naki zai daidaita. Allah zai jiɓanci lamuranki, Allah ya yi miki albarka. Murmushi Hajja ta yi ta amsa da amin. Falmata gyaɗar ta ɗauka tare da cewa, "Hajja, zan iya ci yanzu?" Dariya Hajja ta tare da cewa, "I, za ki iya ci, ja'ira kawai." Ta ƙarasa magana tana zungurin goshin Falmata. Gabaki ɗayansu dariya suka yi har Anty Yana. Washe gari da misalin ƙarfe 12 na rana, Jummai ce sunkuye take gaban wani ƙaton boka baƙi ƙirin mai munin gaske. Ta ce, "Allah ya taimaki boka, na dawo ne akan maganar ƙanwar mijina, wacce ka kwantar mana da ita jinya. Yanzu haka boka muna cikin tashin hankali domin." Dakatar da ita bokan ya yi tare da cewa, "Tana Binishit ko? Tana Binishit ko an kai ta wajen mai wani malami ne mai magani." Dariya ya sheke da shi ya ce, "Ke kuma kin zo saboda ba kya so ta samu lafiya. To zo ki gani." Ƙwarya ya buɗe mai cike da ruwa, shafa ruwan ya sai kuwa ga hoton umman doctor ya bayyana. Doctor na gefenta. Hajja za ta ba ta magani. Ƙara shafawa ya yi sai hoton ya ɓace. Kallon Jummai da ta saki baki tana mamaki ya ce, "Ba za ta samu lafiya ba. Za mu lalata duk wani maganin da zai mata. Idan ruwa ne kuma za mu zubar da shi, kar ki damu." Ajiyar zuciya Jummai ta sauke tare da cewa, "Yauwa, ko ta halin ƙaƙa kar a bari ta samu lafiya." Kuɗi ta ɗaga ƙwaryar ta ajiye masa kuɗin, kasancewar ta san dokar bokan tashi. Tashi ta ta fita a baya-baya har ta fice. Waiwayen baya. Tushen labarin. Alhaji Mai Bulunkutu Tsallake Bulama Badawan Bai, amma asalin sunansa Hassan ne. Tsoho ne na arziki wanda al'ummar unguwar suke jin daɗin mulkinsa. Mutum ne mai tausayi da jin ƙan na ƙasa da shi. Cikin gidan Mai Bulunkutu babban gida ne. Family house ne wanda ya tara 'yan uwa, fat-fat ne a cikin gidan. Sai dai sashi biyu daga cikin gidan sun fi zumunci. Shi ne sashin 'ya'yan Mai Bulunkutu Alhaji Mala da kuma sashin Bukar. Hajiya Mairama ita ce matar Mai Bulunkutu ta lalle. Tana da yaranta uku. Mala shi ne babba, sai Bukar ya biyo bayansa, sannan Fatuma wacce suke kira da Yagana. Mala da Bukar zumunci ne mai ƙarfin gaske tsakaninsu. Mala yana da mata mai suna Maryam wacce ake kira da Yamuram. Suna da yara huɗu. Ta farko sunanta Jalila, sai Hassan, sannan Aisha wacce ake kira da Ajaram. Sai kuma Fatima autar Umma wacce ake kira da Fanna. A sashin Bukar kuma yana da matarsa ɗaya shi ma Yohanasu wacce suke kira da Yana. Suna da yara biyu rak a duniya. Balarabe shi ne babba amma shi baya Maiduguri, yana zaune ne cikin garin Abuja, wajen ƙanwar Anty Yana. Sai kuma Fatima wacce suke kira da Falmata. Waɗannan 'yan uwa suna bala'in son junansu. Zumunci ne mai ƙarfi tsakaninsu wanda tsakanin Mala da Bukar babu wanda yake son ɓacin ran ɗan uwansa. Haka ya kasance tsakanin 'ya'yansu, musamman Hassan da Falmata, wanda shaƙuwa mai ƙarfi take tsakaninsu, wacce sam su ba su taɓa zaton soyayya ce a tsakaninsu ba. Haka kuma tsakanin Hassan da Jalila, su ma shaƙuwa ce sosai tsakaninsu. Sam Jalila ba ta son ganin ɓacin ran Hassan, komai ta ji sai ta ajiye masa. "Umma, Umma, kina ina?" Murmushi Anty Jalila da ke zaune gefe tana hura wutar murhu ta yi tare da cewa, "Oh, Falmata, irin wannan kira haka sai ka ce wacce ta ci miki bashi ta kasa biya." Zama Falmata ta tana tura baki ta ce, "Ƙarar doctor na kawo mata ta shiga tsakaninmu, kuma Allah yau ba zan yadda ba." Ta ƙarasa magana tana haɗa fuska. Dariya sosai Anty Jalila ta sa ta ce, "O ni Jalila ina ganin sanabe. Mutumin da bai riga ya zama likita ba shine kike kiransa likita? Hmm, su malam doctor manya. Kai Anty Jalila, ai dai kin san yayana ya kusa zama likita tunda har ya fara karatunsa, ni dai ina ummata?" "Umma tana ɗaki sallah take, amma ina ganin ta idar. Amma ina ganin ta idar, ki shiga ki same ta." "Anty, me kike dafa mana? Yunwa nake ji." "To a cici sarkin ci, shinkafa ce da wake kuma babu rabonki a ciki." "La la la la, sakan moda kar ki fara ɗaukar wannan zunubin. Kin isa ma ki fara girkin da babu rabon mu? Rabu da ita my dear na.
Dole a dafa a bamu mu ci. Anti Jalila ta ji muryar Hassan yana wannan magana. Dariya ta sa ta ce, "Ok, wato ma zunubi zan yi, to shikenan na janye. Na yarda dole na baku ku ci fitinannun 'ya'ya, fitinannun 'ya'yan Umma." Dariya Hassan ya sa tare da kallon Falmata ya ce, "My dear ƙanwata, ina kika shige ne tun ɗazun nake neman ki cikin gidan nan?" Tura baki Falmata ta yi ta ce, "Ni ba ruwana da kai, kar ka sake kula ni." Zaro ido Hassan ya tare da cewa, "Na shiga uku, an fasa aure na. Laifi me kuma na haka my dear? Yaushe muka fara faɗa da ke?" Dariya Anti Jalila ta ce, "Oh, yau dai na ji tsakaninku, yanzu ma dai Umma ake jira a kai ƙararka. Ina baza kunne na na ji laifinka." Muryar Umma suka ji tana cewa, "Ai kuwa ga ni ‘yata, zo ki faɗa min me ya faru, na ɗaukar miki mataki yanzun nan." Dawowa Falmata ta yi kusa da Umma ta jingina jikin Umma tare da cewa, "Umma na, kin ga ranar Asabar kina zaune a falon ki, mu ma muna zaune. Doctor ya min alƙawarin cewa zai kai ni Sudai Supermarket ya min siyayya. Shi ne ɗazun da safe da na masa magana ya ce min wai ba shi da kuɗi, na yi haƙuri." Murmushi Umma ta yi tare da cewa, "Ai kuwa bai isa ba ya karya alƙawari. Don kuwa ina wajen yi wannan alƙawarin, don haka bai isa karyawa ba. Kin ga, maza je ki shirya ki zo ki tafi siyayya." Hassan cewa ya yi, "Umma, ban da kuɗi fa." Hannu Umma ta ɗaga masa tare da cewa, "Maza je ki shirya ‘yata ku tafi." Tashi Falmata ta yi da sauri ta fice tana yi wa Doctor gwalo. Umma dubansa ta ce, "Ka je cikin wardrobe ɗina akwai 20K, ka ɗauka ku je ka mata siyayya. Tunda ka mata alƙawari, ka san dai haramun ne saɓa alƙawari ko? To daga yau kar ka sake yi wa wani alƙawarin abin da baka da shi. Saboda zai sa rai, idan kuma bai samu ba ba zai ji daɗi ba. Ka je ka shirya sai ka zo ka kai ta." Dariya doctor ya tare da sunkuyawa ya manna wa Umma kiss a goshi ya ce, "Thank Umma na, ina son ki." Tare da shigewa cikin bedroom ɗin Umma, 20K ya ɗauka tare da ficewa yana cewa, "Anti Jalila, sai kuma a san ta yi, ba dai ki ji mu da my dear ƙanwata ba." Dariya Anti Jalila ce ta ce, "Saboda Umma ta yi belin ka ba, da yanzu kuna nan kuna kwasar adashen tsiya. Oh dai sai kuma ki." Ya ƙarasa magana yana ficewa. Anti Jalila duban Umma dai ta ce, "Umma, alaƙar Hassan da Falmata sai nake hango kamar akwai soyayya a tsakaninsu, wanda su ba su fahimci hakan ba. Umma, ko ke kin hango abin da na hango kuwa?" Murmushi Umma ta yi tare da kaɗa kai ta ce, "Gaskiya ban hango ba, na fi dai hango shakuwa ce ta ‘yan uwantaka. To ma Jalila, Hassan ya isa ya jawo aure yanzu, shi da ba shi da komai da wani kuɗin zai aure? Ba sana'a yake da shi ba, ba makaranta ba. Kawai makaranta ba kawai yake yi. Ita kuwa Falmata ko yanzu za a iya mata aure. Ai kuwa kin ga ko suna soyayya aure ba zai yi ba, saboda ba shi da sana'a." Numfashi Anti Jalila ta sauke tare da furta, "To haka ne, Allah ya sa mu dace." Da amin Umma ta amsa. Cikin shirin ta tsaf Falmata ta fito da hijab ɗinta, tsaye ta hango doctor yana tsaye ya zuba hannunsa a cikin aljihu. Murmushi ya saka yi tare da cewa, "Wow, ƙanwata ta yi. Ka ga farar mace alkyabbar mata. Kin ga yadda kike haskawa kuwa tamkar farin wata. Kin yi kyau my dear ƙanwata." Dariya ta sa ta ce, "Doctor na na kaina, kai ma ka yi kyau sosai." Murmushi ya tare da cewa, "Bismillah mu je." Fita suka yi suka tara a daidaita sai su dai supermarket. Wani fakeken shago ne mai cike da kayayyakin more rayuwa. Shiga ciki suka yi, fannin takalma suka fara nufa. Doctor tsayuwa ya a gefe tare da cewa, "Bismillah, ki je ki zaɓi dukkanin takalmin da ya miki." Murmushi Falmata ta saki tare da nufar wajen takalman tana dubawa. Hannunta ta saka za ta ɗauki wani Toms wanda ya mugun burge ta sosai, ya mata kyau. Ya yi saurin riga ɗauka, da sauri ita ma ta juya ta ga waye ya riga ta ɗauka. Idanunsu ne suka sarge da na juna. Dam ƙirjinsa ya buga. Falmata cewa ta yi, "Malam ya haka? Takalmin nan fa na riga ganinsa, akan me za ka riga ni ɗauka?" Ta masa tambaya cike da jin haushi, murmushi ya saki tare da cewa, "Akan bai dace da ƙafarki ba. Da ƙafar budurwata ya dace, don haka ita ya kamata ta saka ba ke ba." Haɗa fuska Falmata ta cike da jin haushi ta ce, Saboda ƙafa ya fi ƙafa kenan? Ka ga malam, ka bani takalmina."
Dakto da ya hango Falmata tsaye da wani ya juya baya, jiya zuciyarsa ta tsinke, da sauri ya nufo su cike da ɓacin rai. Ba zan baki wannan takalmin ba. Malama, ki zaɓi wani. Za ta yi magana kenan ta ji muryar doctor yana cewa, ke da waye kike tsaye haka ne? Haka ne zaɓar takalmin? Ya mata magana cike da tsawa, juyowa yana sakin murmushi zai yi magana. Sai suka haɗa ido da shi. Cike da mamaki doctor ya ce, Habib, wai dama kai ne? Yaushe ka shigo ƙasar? Mutanen Cairo. Murmushi Habib ya saki tare da cewa, Hassan, dama tare kuke tafe da wannan 'yar ƙauyen? Na kwana biyu da dawowa, mun samu hutu. Ya dai, har yanzu kana nan a school ɗin ne? Dariya doctor ya yi tare da cewa, eh, ga mu nan muna ta lallaɓa karatun a haka. Ƙanwar tawa kake kira da 'yar ƙauye? To kuwa ka ci bashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.